Alƙawarin damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba. Me ya saka me ya haɗa ake faman nuna damuwa.
Ya zama dole na yi wani abu. Ba zan taɓa bari haka ta faru. Matuƙar sauran ina da sauran numfashi. Dole na yi abin da raina yake so. Ko da ko hakan zai dawo da yaƙin basasa.
Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alkawarin mu.
Gaskiya lokaci yayi da ya kamata na bayyana wannan ƴar uwarta abin da yake cikin raina. Ko da koran kowa zai ɓaci. Kalisa tawa ce. Kalisa tawa ce ni kaɗai.
Alƙawarin mu.
Sai kallo na kake.
To ai ke ɗin ne. A koda yaushe ƙara kyau ki.
Na gode ɗan uwana. Babu wanda ya iya kwalliya ta kamar shi.
Wa kenan?
Sarkin samarin duniya mana, tsoka ɗaya a cikin miya. Sorry fa, kar ka ce na cika ka da surutu. Wallahi soyayya ce take rufe min idanuwa.
Eh, ai na ga alama. Studio manya.
Ka ce za mu yi magana. Wace irin magana ce ba za mu iya tattauna ta a cikin gida ba sai mun fito waje?
Haka ne. Amma gaskiya yanzu na ɗan sha'afa.
Amma
Dakata. Kaina ne yake ɗan mun ciwo. Amma za mu yi magana. Ina ɗan so zan je gida.
Alƙawarin mu.
Eh.
Wulaƙanci bai dace da ke ba. Kyakkyawa. Shi yasa ko da kika yi yunƙurin yi ma bai karɓe ki ba.
Ba laifi ba ne don ka ara abin da ba naka ba, ka yi amfani da shi wajen kare mutuncin kanka. Haka ba ya zama wulaƙanci ba ne, face kare mutunci.
Bayan baiwa da kyan fuska da Allah ya miki, na gano cewa kina da zazzakar murya wacce ko a filin arfa ni na tabbata zan iya zakulo ki saboda ke kin bambanta da sauran mutane.
Hakan bai burge ni ba, domin akwai mata da yawa da suka fi ni.
Ina fatan za ki bani lokaci domin na isar miki da wani saƙo mai muhimmanci.
A wurina yake da muhimmanci ko kuma a wurinka?
A'a, a gurina yake da muhimmanci, amma ke ma zai zama muhimmanci a gurinki.
Kar ka yaudari kanka, domin abin da kake nema ba zai samu ba.
Kar ki damu. Aka nemi abu ka rasa ma.
Shi ma kanshi wata alama ce ta nasara. Don duk abin da za ka nema a duniya, dole sai ka sha wahala za ka kai ga nasara. Idan ba za ki damu ba, zan so mu je ki shiga motata in kai ki duk inda kike so.
Kaga, ka kama kanka. Domin ba na son maka abin da zaka kira shi da suna wulaƙanci. That's all.
Kin kama zuciyata. Kallon farko da na yi miki, kika tafi da ruhina. A sautin farko da na ji naki, kin kafa sansani a cikin birnin zuciyata. A iya tsayuwar da na yi da ke, saboda haka ina son ki.
Kaga, so wata kalma ce da kowa yake amfani da shi wajen cimma burinsa. Amma ba kowa ne yake amfani da ita wajen girmama ta ba. Ni'imar so ta lulluɓe zuciyata. Kuma farin cikin soyayya ya katange ni daga damuwar duniya. Na yi nisa, ɗan ƙaramin kiranka ba zai taɓa sawa na juyo. Kaga, dan Allah, ina roƙonka, ka ƙyale ni haka, ka je ka samu daidai da kai.
Kinga, kinga, kinga!
Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba.
Dama kai ne?
Eh, ni ne.
To me yasa ka biyo ni har gida?
Ai tun lokacin da kika hau ɗan arena da sauri, ni kuma na shiga mota na dinga bin, ban tsaya ba har sai inda na kin tsaya. Kin ga laifina ne?
Kai ka sa kanka, kuma ka ga za ka iya.
Kuma ina ji a jikina tabbas zan yi nasara.
Idan tunani kake, ka daina, idan kuma mafarki kake, ka farka.
Ba zan daina tunanin samun ki ba, haka zalika kuma ba zan daina mafarkin mallaka.
Wai me yasa ma ka biyo ni har gidanmu?
Saboda zuciyata ta kasa jurewa, kuma na kasa haƙura da rashin.
Dole ka yi haƙuri, saboda ina da zaɓi na. Shi ne burina, kuma da shi kaɗai zan yi rayuwa. Saboda haka ni matar wani ce.
Ki ba matar kowa ba ce. Matar aure tana gidan mijinta, cikin ɗakinta a kulle, cikin ibadar Allah. Don Allah kar ki azabtar da zuciyata akan abin da ni kaina ba ni da ikon dakatar da ita. Don Allah ki agaza mu, ki taimaki rayuwa.
Ka makara, an riga ka. Sannan kuma ina so in baka shawara ka yi haƙuri.
Haƙuri. Haƙuri fa kika ce. Zan yi haƙuri da komai, amma ba zan iya haƙuri da rashin ki ba a rayuwata. Ke kike kallon haɗuwar mu kamar yau. Amma a cikin jinina, a cikin zuciyata, ni ji nake kamar na shekara 10 da ke. Wallahi ba zan iya numfashi ba tare da ke ba. Don Allah ki agaza wa.
Kai, wani kan dan Allah kawai na irin mutum ne.
Wallahi ni ma ban sani ba. Ni ma kaina ban san wani irin mutum ba ne ni. Kawai dai abin da na sani shine Allah ya sa min ƙaunar ki a cikin zuciyata. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, don Allah ki agaza wa rayuwa. Kin ga, don Allah ka ki tafi ki bar ni a cikin wannan hali. Ban san yanda.
Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Illar so bakin gani takan haifar ai ta watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa. Ga wani yayi da shekan so ya kasa girguwa. Alkawarinmu, alkawarinmu ya canza rayuwa. Shi so inda shaƙuwa menene ma ba a yi ba. Alƙawarin damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba.
Daina damun kanki akan wannan ƙaramin matsala.
Haba Karima, wannan matsala kike kallo a ƙaramin matsala? Ai sai da ki kira ta da babban matsala.
Ki kike kallon shi a haka. Dama duk abin da kike kallon sa a matsayin babba, to fa a babban zai tafi miki. Kuma ya ta baka wahala. Ke mace ce kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya za a yi ki raba kanki da ɗimbin samari?
Ai ba ni kaɗai ba ce mace mai kyau. Shin me yasa su ba sa damuwa akan sauran sai ni kaɗai?
Ai sai ki gode wa Allah da ya yi ki a matsayin mai farin jini. Idan kuma kika ƙi gode masa, wannan kuma kamar butulci ne.
Me kike nufi?
Akwai mata da yawa da suke neman a zo a ce ana son su ma ba su samu ba. Ke kuma da kika samu haka kina neman ki butulcewa haka.
Na gode, amma abin da nake so ki sani, abin da kake so ba ka masa kishiya, sannan kuma ba ka so ka nesa da shi ko da daidai na sakan ɗaya ne.
Allah ya sa Laila Majnun.
Me kika ce?
Abin da na faɗa aikin ji.
Karima kenan.
Barka da fitowa gimbiya Khalisat.
Wallahi da na san kai ne ba zan mutu ba.
Na sani, amma sai dai ina sa ran nan ba da daɗewa ba labari zai ci.
Taƙama da ikonka suna bani mamaki. Sai dai kuma idan na tuna kai baƙo ne a harkar soyayya, hakan baya bani komai.
Ko? Gaskiya da kafiyar suna ƙara min ƙaimi a soyayya. Ban taɓa ganin irin ki. Hakan ne yasa nake ji a raina ba zan iya rabuwa da ke.
Ai ku za ka sha wahala.
A kan son ki na ɗaura ɗamarar da zan iya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni.
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaga, ni ba riga ba ce da ake kasawa a kasuwa bari ka ce za ka sa kuɗi ka siya.
Wajen Allah me kike so ne? Dan girman Allah ki gaya me kike buƙata. Ko me kike buƙata na miki zan miki. Na miki alƙawari. Duk abin da kike so a gidan duniya zan mallaka miki ko da ku a ce rayuwa ta ce.
Na samu duk abin da nake so. Sannan ina da duk abin da nake buƙata, shi yasa ban karɓi tayinka ba. Kuma saboda haka ba za ka samu.
So tamkar madubi yake. Idan ka tsaya a gabansa, fuskar ka za ka. Abin da ka gani a cikin madubin nan shi ne dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
A naka tunanin kenan. Wani lokacin abin da ka kalla a madubi ba shi yake zuwa maka a zahiri ba.
Khalisat! Khalisat! Allah sarki soyayya. Kuma mafarin damuwa. Sunana Aiman, cousin ɗin Khalisat. Da za ka bani lokacinka, da na nuna ma ta yadda za ka mallaki soyayyar muradinka.